Akwai wani abin mamaki da Alƙur'ani yake da shi. Bari in ba ku wani misali. Kafin zuwan Alƙur'ani an yi ta samu a ce za a ba da misalin abin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Wani mai baiti yake cewa, ya qablu qabla al-qabli la qabla qablahu, wa ya ba'du ba'da al-ba'd wal ba'du adharu. Shine abin da bai da farko bai da ƙarshe. Dan ya qablu, ya kafin, qabla al-qabli kafin kafin, la qabla qablahu, kafin din ma bai da kafin. Sai ce wa ya ba'du ba'da al-ba'd wal ba'du adharu, wa ya bayan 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 da zamun, ina fata an gane. Da Qur'ani ya zo kawai sai ce huwal awwal wal akhir, kalma guda biyu kawai, wa zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Laraba suka yi mamaki, wannan larabcin ba na Muhammadu ba ne ba. Annabi da ya tashi fassara ya ce Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un. Ya Allah, kai ne awwalun da bashi da farko, kai ne akhirun da bashi da ƙarshe. Kaga duk wancan baitin amma ta lokaci. Ina fata an gane. Sannan akwai wani abu da idan mutum ya karanta ilimin balaga, ya kamata na baku wannan abu. Akwai abin da suke ce mishi alfasaha cikin ilimin balaga. Za ta da ke alkalamul fasihu huwa ma kana wadihal ma'ana sahalal lafzi jayyid sabki. Shine definition na ainihin alfasahatu. Kafin a ce magana ya cika da fasaha sai an samu waɗannan ababe guda uku. Ya zamo wadihal ma'ana, ma'anan shi a fili yake, ba sai an ɓata lokaci kafin a gane ma'anan shi ba. Ya zamo sahalan lafzi, kuma yana da sauƙi a bakin wurin furtawa. Sannan jayyidar sabki, yanda aka tsara shi kuma tsarin yana da kyau. To idan suka gaya maka wannan za ce wa lihadha yajibu an takuna kullu kalimatin fi jariyatan alal qiyas sarfi. Ina fata an gane. Sai da kai bayyinatan fi ma'anaha mafhumatan azbatan salisa. To akwai sharuɗa guda huɗu wanda sai magana ya cika kafin ya zama alkalamul fasi. Na farko akwai ad-dufu ta'alif, na biyu akwai at-tanafurul kalimati, akwai at-taqidul lafzi wa at-taqidul ma'anawi. To bari in ɗauki wanda nake na uku da shi zan baku misali. At-taqidul lafzi, a ka'idan magana kar a samu kalmomi da yawa a cikin jumla wanda suna kama da juna. Ina fata an gane. Kar a samu kuma haruffa iri ɗaya da yawa a cikin kalma. Ana samun wannan sai a ce wannan babu fasaha cikin maganar nan. Ko a samu kalmomi da yawa iri ɗaya a cikin jumla, ko haruffa iri ɗaya a cikin jumla. Sai su baka misali su ce akwai wani mai baiti yana cewa, yana magana game da wani, abun nan, ya ce wa laisa qurbu qabri qabrin hafu. Kaga wannan akwai wahala wajen faɗa. To ka'ida kar a samu kalmomi da yawa iri ɗaya, kuma kar a samu haruffa iri ɗaya a cikin kalma. To da Qur'ani ya zo sai ya saba wannan ka'idan kuma ya zauna lafiya. Allah ce kila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa umamun mimman ma'aka.
وعلى أمم.
Wa ala umamin mimman ma'aka. Kaga mim guda takwas a cikin jumla guda ɗaya. Wa umamun mimman ma'aka. Ina fata an gane. Malamai suka ce wannan ya saba wa ilimin balaga, amma kuma ya cinye, ya gagari malamin balaga. An samu mimu mimu har kusan guda takwas. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Qur'ani kaɗai shi ke da wannan abu. Ya gagari Larabawa tun na zamanin jahiliya, zamanin musulunci, kuma har a tashi duniya Qur'ani ya gagari kowa. Ke sa a yau sai ga an je an yi bincike, an yi bincike akan wani abu, sai ga an ci ai gashi nan tuntunin Qur'ani ya yi bayani akan shi. Ina fata an gane. Akwai ire-iren waɗannan misalan da yawa. Ka ɗauki thumbprint da aka kawo ake ta rigima a Gombe ko ma'aikata. Shi wannan thumbprint kaga discovery ɗin shi a duniya gaba ɗaya bai kai shekara 200 ba. A fara gano cewa wai ɗan adam kowa abun nan ɗin yatsan shi daban ne, kowa na shi daban ne, shekara 100 da wani abu ne da aka fara gano wannan abun a duniya. Ke yasa sai a kawo abun nan a dangwala, a ce ka dangwala. A lokacin babu ainihin na'ura, a kawo abu mai kama da bula a ce sa yatsanka a ciki. Haka ne ko? Da shi ne aka fara gano cewa kowane ɗan adam kan ɗan yatsan shi daban ne da na ɗan uwan shi. In ba Allah ba zai wannan abu? Duk duniya kowa nashi daban ne. Ta yi ba abun mamaki, duk duniya kowa shi kaɗai ne. Tun da Allah halicci kowa bai taɓa yin irin ka ba, kuma daga ba zai ƙare wani mai kama da kai ba.
Ko da identical twins, yan biyu da ake da su, a ce ba mai gane su, a ce mama suna gane su. Dole akwai wani abu da yasa take gane su da shi. Allah bai taɓa halittar mutane iri ɗaya ba tun da ya fara halitta, tun daga kan Annabi Adam har a tashi duniya. Fa tabarakallahu rabbul alamin. A takaicen takaitawa shine Alqur'ani ya kai matuka, kuma Qur'ani baya tsufa, kuma shi kaɗai ne za a yi karanta shi ba za ka gaji ba. Ɗauki suratul Fatiha, kullum sai ka ji Fatiha, babu ran da ka ji ka gaji, kai Fatiha nan na gaji da jinta wallahi. Ba taɓa wannan a tarihin duniya ba. Ina fata an gane. Ƙur'ani shi kaɗai ke da duk littafin da ka so za ka iya karanta shi ka gaji, kowane iri ne kuwa, amma Ƙur'ani ba za ka gaji da shi ba.